Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da kuma 25, sai wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji cewa an gurfanar da mutumin nan da ake zargi da kaiwa fitaccen marubucin nan na Birtaniya hari a gaban kotu. Ana zarginsa da yunƙurin kisan kai. 'Yan sanda a jihar Kwara da ke Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutum huɗu a wata hatsaniya da ta ɓarke a kasuwar Ajase Ipo da ke ƙaramar hukumar Irepodun.
There was an incident, something that was crisis between some of
Eh, lalle wani yamutsi ya wakana a kasuwar tsakanin masu sayar da shanu da kuma wasu 'yan ƙungiyar OPC.
Wata kotu a Saudiya ta ɗaure wata 'yar fafutuka a gidan yari na tsawon shekaru 34. Za mu ji mai zafi. Muna tafe da shirinmu na amsoshin takardunku da kuma maimaicin Gane Mini Hanya. Amma yanzu sai na fara da karanto labaran duniya. An gurfanar da mutumin da ake zargi da kai hari kan sanannen marubucin nan na Birtaniya Salman Rushdie a hukumance, inda ake zargin shi da yunƙurin kisan kai. An gurfanar da Hadi Matar gaban wata kotu a birnin New York. An sanya wa Salman na'urar taimakawa numfashi a wani asibiti da ke Pennsylvania saboda raunukan da ya ji a yayin harin da aka kai masa. An kai masa harin ne a daidai lokacin da ya hau dandamali domin yin jawabi kan 'yancin fasaha a wata cibiyar zane-zane. Tuni dai marubuta da 'yan jarida abokan Salman suka fara tofa albarkacin bakin su kan wannan hari.
I was absolutely devastated, as were so many of us. It's
Lisa Abignanesi kenan, wata marubuciya, ke cewa na matuƙar kaduwa kamar yadda sauran abokan aikina suka kaɗu da wannan kai hari. Shekaru 33 kenan da wannan fitawa da ya rubuta. Ya kwashe shekaru masu yawa yana wasan ɓuya. Abin da bai yi daɗi ba. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Amurka ta ce wata kotun yaƙi da ta'addanci a Saudiya ta ɗaure wata mata 'yar fafutuka a gidan yari na tsawon shekaru 34 kan wani bayani da ta wallafa a Twitter na neman kawo sauyi a ƙasar. Ƙungiyar mai suna Freedom Initiative ta ce ɗaurin da aka yi wa Salma Al-Shabab shi ne mafi tsayi da aka taɓa yi wa wata mace 'yar fafutuka a masarautar.
Freedom Initiative, which advocates for prisoners in the Middle East, says Ms. Salma
Wakilin BBC ya ce Freedom Initiative ta ce asalin ɗaurin da aka yi wa Salma na shekara 6 ne, amma aka tsawaita shi zuwa 34 yayin sauraron ƙarar da ta ɗaukaka a farkon wannan mako. Ta ƙara da cewa Salma da ke da 'ya'ya biyu mabiyar Shi'a ce, an kuma kama ta ne a bara a ƙasar yayin da ta je hutu daga Birtaniya. Har ila yau a Saudiyan, 'yan sanda sun kama wani mutum da ake zargi da hayaniya cikin jama'a, wanda hakan suka ce ya ci karo da tarbiyyar al'ummar ƙasar. Ministan cikin gidan Saudiya ya wallafa wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda ya nuna mutumin yana janyo ayoyin Ƙur'ani yana wa'azi kan cakuɗuwar mata da maza a ƙasar. Wannan lamari dai ya janyo cece-kuce a Saudiya, inda jama'a da yawa ke cewa yanzu karatun Ƙur'ani a bainar jama'a na neman zama wani abu da ya ci karo da al'ada. A 'yan shekarun nan dai maza da mata a Saudiya na harkokinsu a cakuɗe ba tare da ware juna ba kamar yadda aka saba a baya. Labarun na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kimanin masu aikin ganyen shayi 150,000 ne suka tsunduma yajin aiki a Bangladesh. Suna neman a yi musu ƙarin kuɗi akan aikin da suke yi a kullum.
Workers' minimum wage is worth only about a dollar a day.
Wakilin BBC ya ce mafi ƙarancin albashin da suke karɓa a kowace rana bai fi dala Amurka 1 ba kacal, kimanin naira 680. Sai dai ƙungiyoyin ma'aikatan sun ce suna son a yi ƙarin da ya kai kashi 2.5 na albashin. Wasu masu gonakin da ake wa aikin sun ƙi amincewa da hakan, suna cewa za dai su ƙara abin da ya dace. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun ambato ma'aikatan sun samar da kilo miliyan 96 na ganyen shayi a bara.
Sojojin da ke jagorantar Mali sun amince da dawo da sojojin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya domin su ci gaba da aiki a ƙasar. Gwamnatin Bamako ta dakatar da aikin sojojin ne bayan hatsaniyar da ta faru tsakaninta da Ivory Coast, inda ta kama kimanin sojoji 50 na Ivory Coast ɗin a babban filin jirgin samanta, ta kuma ayyana su a matsayin sojojin haya. Ƙasashe 10 ne dai suka yi karo-karon sojoji ga Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda ke aikin wanzar da zaman lafiya a Mali. Labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kwara ta ce akalla mutum huɗu ne suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata a wani fada da ya barke a kasuwar Ajashi Igbo da ke ƙaramar hukumar Irepodun. Tuni dai aka gudanar da jana'izar wasu daga cikin mutanen da suka mutu sanadin wannan lamari. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari dai ya faru ne sanadiyar wani rashin jituwa da ya faru a jiya, lokacin da wasu 'yan ƙungiyar OPC ta Yarbawa zalla ke wucewa a bakin wata kasuwar shanu. Wani ganau da ya shaida faruwar lamarin ya mini ƙarin bayani.
Sai kuma a dakace mu da ainihin rashin sautin da aka fuskanta. Yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardun tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa a filin amsoshin takardunku. To, za mu yaye labulan shirin ne da tambayar da Muhammad Abdullahi Gusau ya aiko, inda yake son masana su yi masa bayani kan me yasa China fusata da ziyarar kakakin majalisar Amurka Nancy Pelosi a ƙasar Taiwan. To, na miƙa wannan tambaya ga Ambasada Aminu Iyawa, tsohon jakadan Najeriya a ƙasashen Mexico da Guatemala da Costa Rica da Panama, sannan kuma tsohon ɗan jarida mai sharhi kan lamuran yau da kullum.
A lallai China bata ji daɗin ziyarar da kakakin majalisar wakilai ta Amurka Mrs. Nancy Pelosi ta kai zuwa Taiwan ba, saboda China na ganin yin hakan tsokana ne kuma shishigi ne ita Amurkar ta yi cikin harkar siyasa na cikin gida na ita ƙasar China. A watakila mai tambaya ya ce, to ai Taiwan na ikirarin ita intacciyar ƙasa ce, don me China za ta ce ana mata shishigi? Ta gaskiyar magana ita ce, a idon duniya kuma a hukumance bisa ga tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, Taiwan ba cikakkiyar ƙasa ba ce da ke da 'yancin kai, face yanki ne na ƙasar China da ke da takaitaccen ikon gudanar da harkokin zartarwarta, amma ban da harka da ya shafi mu'amala da ƙasashen waje. A taƙaice, a cikin ƙasashen duniya guda 193 da ke membobin Majalisar Ɗinkin Duniya, Taiwan ba ta ciki. Kuma hasali, duk da ikirarin 'yancin kai da take yi, ƙasashe 13 ne kacal a duniya da suke hulɗar diplomasiya da ita, kuma ko su ɗin ma a ƙananan ƙasashe ne da galibinsu matalauta da ke yankin Afirka ta Tsakiya da kuma Caribbean, wadda ita yankin Taiwan ke taimaka musu da isa ne.
Shin wannan ziyara da Nancy Pelosi ta kai za ta ƙara dagula lamura ne tsakanin China